Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alheri da fatan kuma an sha ruwa lafiya. A darasinmu na yau ina so nuna mana yanda za ka dakatar da kamar yanda hotuna suke takura maka a waya, da wani lokaci har da bidiyoyi akan wayarka da har waƴansu document, matsawar ba kai ne ka wato ainihin yi saving nasu akan wayarka ba. Saboda wani lokaci za ka kalla mutum yana da WhatsApp a wayan shi, kuma akwai group group ko kuma abokai waƴanda za a ta tura ma waƴansu hotuna waƴanda ba ma kai ne ba ka buƙatar waƴannan hotunan. Musamman ma waƴanda yake using da group, sai ka kalla hotuna sun cika maka waya, har wani lokaci su zo su tare maka fili akan wayarka. To insha Allah da zarar ka kalla wannan bidiyon, za ka kalla yanda za ka magance wannan matsalar, ta yadda babu yanda za a yi wani hoto ko bidiyo yayi saving akan wayarka matsawar ba kai ne ka ga dama kana so ka yi saving na wannan hoton ɗin ba ko kuma bidiyon ka yi saving da wato ainihin kai saving nashi. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka yi ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shiryen da zarar na saki. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za mu yi a nan, sai ka zo ka shiga cikin application na wato ainihin WhatsApp naka. Kowa dai ya san application na WhatsApp. Ga shi wannan application ɗin shine. Sai ka zo ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi kamar haka, sai ka zo wajen waɗannan madannan guda uku. Ga su nan. Ga su nan madannan wanda na nuna mana, ga su nan alamar nan. Sai ka taɓa su kamar haka. Bayan ka taɓa, zai kawo maka wannan zaɓukan. Sai ka zo nan inda aka rubuta setting. Ga shi nan. Sai ka taɓa. Kowane WhatsApp yana zuwa da wannan setting ɗin. Bayan ka taɓa kamar haka, ya kawo maka wannan fuskan, sai ka zo nan inda aka rubuta storage. Nan inda aka rubuta storage ɗin nan. Ga shi nan. Yauwa, nan inda aka rubuta storage. Network usage auto download, sai ka taɓa wajen nan inda aka rubuta storage and data ɗin nan. Sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo maka wannan fuskan. Sai ka zo nan ƙasa a hankali. Sai ka zo wajen waɗannan zaɓukan guda uku. Ga su nan. Bari in nuna mana su. Ga su nan waɗannan zaɓukan guda uku. A nan inda aka rubuta na farko when using mobile data, zaɓi na biyu when connecting on WiFi, zaɓi na uku when remaining. To yanzu me za mu yi a wajen waɗannan zaɓukan guda uku? Abu na farko za ka yi a nan shine sai ka zo wajen na farkon nan inda aka rubuta when using mobile ɗin, sai ka shige shi. Bayan ka shiga, zai kawo maka wannan fiskan. Ga shi alamar stick ɗin da kake gani guda huɗu. Wannan stick stick ɗin nan da kake gani. Ga su nan waɗannan. Ga su nan. Duk sai ka bi ka ciccire su kamar haka. Misali, sai ka cire haka, nan ma ka cire haka. Already bayan ka cire, sai ka zo nan inda aka rubuta OK. Alamar OK nan sai ka taɓa. Sai ka zo nan zaɓi na biyu inda aka rubuta when connecting on WiFi ɗin nan, shi ma zaɓi na biyun nan shi ma sai ka shiga kamar haka. Sai ka zo wajen wannan alamar stick ɗin kamar yadda muka yi da farko. Nan kenan wajen wannan stick ɗin nan. Su ma sai ka ciccire su, misali kamar haka. Gashi, sorry, sai ka cire su kamar haka, gashi kan gani, kuna gani. Sai ka zo ka danna alamar OK ɗin nan. Sai ka zo wajen wannan zaɓin na uku shi ma nan kenan. Shi ma sai ka shiga kamar yadda muka yi na farko kamar haka. Kun kalla, sai ka cire su kamar haka, gashi kun kalla. To wannan zaɓukan, wannan stick stick ɗin, zarar ka cire su baka da wani matsala. Already da ka gama cirewa, sai ka zo nan sai ma sai ka danna alamar OK ɗin nan kamar haka. Sai ka taɓa. Already kana kun kalla, gabaki ɗaya duk mun riga mun cire alaman wannan stick ɗin, gashi in kuka kula a nan ya nuna mana gabaki ɗaya nan. Ya nuna mana alamar, sorry, gashi a nan gabaki ɗaya in kuka kula ya nuna mana no media. Kun gani a ƙasan wajen rubutun, gashi nan ya nuna mana no media. To wannan alamar stick ɗin already zaran ka riga ka cire ta, baka da matsalar ta yadda wani abu zai dinga yin saving akan wayarka, ko hoto ko bidiyo na irin group da sauransu barkatai, abubuwa da haka su ta tara ma akan waya, har wani lokaci ka kalla wayanka tana nauyi, tana maƙalewa. Ta haka ne ake bi a dakatar da shigan wayannan hotuna ko kuma bidiyo ko kuma waƴansu document wanda baka buƙatan su. To ta haka ne ake bi a dakatar da wato ainihin hoto yayi saving akan waya. Sannan kuma a nan na zo ga ƙarshen wannan darasin. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka yi ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shiryen da na saki.